إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يوم ما سجرما إنا من سلم تمسلتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wannan rana ta Talata wadda ta yi daidai da 17 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 miladiyar Isa dan Maryam ya inganta 2021. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan karatu da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci a daidai wannan lokaci, wato karatun aqida, karatun tauhidi, Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka. A mun riga mun kammala littafin mu da muka fara, Taysirul Usul Sharhu Thalathatul Usul, wanda cikin taimakon Allah subhanahu wataala mun sanya sabon littafi, shine Sharhu Kashfi Shubuhat na Sheikhin malaminmu Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya yi masharhi. Kuma mun shiga cikin littafin tun satin da ya gabata. Yanzu insha Allah ta'ala za mu fara inda muka wato tsaya a wancan sati din. Malaka i'lam rahimakallah anna at-tauhid huwa ifradullah subhanahu bil ibada. Yace ya kai mai sauraro ko mai karatu, ka sani Allah subhanahu wata'ala ya maka rahama. Shi tauhidi ba komai ake ce ba tauhidi ba face ta Allah subhanahu wata'ala da bauta. To sai malamin mu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen wannan ibara ko wannan sadara da aka yi zai mana sharhin abun da Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce a sharhin wannan magana, ya ce qawluhu, cewa da malam yayi, i'lam, ka sani. To meye ma'anar sani? Yace al-ilmu huwa idraku shay ala ma huwa alayh. Idan aka tambaye ka meye ma'anar ilimi, ya ce abin da ake ce mai ilimi riskuwa abu akan yadda yake, idrakan jaziman, riskuwa wadda take yankakka, mutum ya riga ya sani shikenan. Wa maratibul idraki sittun. Shi kuma riskuwa abu a gano shi, ka iya gano, ka hararo, yanzu na gano kaza ga al'amari, to yana da darajoji guda shidda. Al'ula, daraja ta farko, al'ilmu, shine zan mutum ya san abun. Wata qaddama ta'rifuhu, kuma an riga an bayanin menene ilimi. الثانية نبي الجهل البسيط، جاهلتي sassauƙa. Menene jahilci sassauƙa? Huwa adamul idrak bil kulliyya, mutum ya zan ya kasa hararo abin ya gano shi, bai hararo ba, to wannan jahili ne amma sassauƙa. الثالثة مرتبة uku ta idraki, الجهل المركب، jahili murakkabi. Wa huwa idraku shay'i ala wajhi yukhalif ma huwa alayh. Ya hararo abu ya gano shi amma ba gano wa gaskiya ba. Ga ya gane abun amma gano wanda yayi ba ta haƙiƙa bace, ya gano abun da ba gaskiya ba. Wasu miya murakkaban, ma ce me yasa aka ce mai murakkabi? Me yasa aka ce murakkabi? Wato jahili plus jahili, ya zan jahila ne kenan. An fahimta ko? To shine ce li'annahu jahalani, domin jahilci biyu ne ya hada. Jahalul insani bil waqi'i, mutun ya jahilci abunda yake haƙiƙanin abu, waqi' din abu ya jahilce shi.
Wa jahluhu bi hali, sanan ya jahilci shi hali na cewa shi jahili ne, bai yadda shi jahili ba ne, jahili ne kuma bai yadda da jahilci ne ba. Haythu dhanna annahu alimun, yana zato ko yana ganin cewa shi tabbashi malami ne, walaysa bi'alim, kuma alhali bai san komai ba. Wannan ita an martaba ta uku. Sai martaba ta huɗu ta idraki alwaham, mutum ya samu wahami. Me ake ce mawahami? Shine idraku shay'i ma ihtimali diddin rajih. Mutum ya gano abu amma ya zan akwai diddin abun gano wanda yayi, to akwai kishiyarta, kuma kishiyar nan ita ce mafi rinjaye. Kaga ya samu wahami kenan. Al-khamisa, martaba ta biyar ta idraki ash-shakku. Mutum ya yana shakka. Me ake ce ma shakka? Yace huwa idraku shay'i ma ihtimali diddi musawin. Idraku shay'i ma ihtimali diddin musawin. Mutum ya risko abu, ya gano abu, amma yana da kishiya wannan abu, wanda kuma da kishiyar da shi sani ne duk daidai suke. Da sani ne da kishi abun da bai sani ba to daidai suke, sun yi tasawi. To shi ake ce ma wato ashakku kenan. As-sadisa, martaba ta ƙarshe kuma ta shidda ta idraki shine adh-dhann, zato. Wa huwa idraku shay'i ma ihtimali diddin marjuh. Wato mutun ya idraki abu ya gano shi amma tare da ihtimalin kishiya abu wanda yake an karin jaya. Wancan rajih shine alwaham, wannan marjuh abin da ya kishi abin to an rinjaye shi kenan, nashi ya zama gaskiya. Yace wal ilmu yanqasimu ila qismaini, ilimin nan ne da ake magana malamai sun kasa shi zuwa kashi biyu, daruriyun wa nazari. Akwai ilimi daruri, akwai ilimi kuma nazari. Wani ilimi ne ake ce ma ilimi na darura? Yace fa daruriyyu ma yakunu idrakul ma'lum fihi daruriyan. Abinda ake ce ma ilimi daruri wanda zai zan wato riskuwar sanin abinda a ciki ne ya zama dole tilas, bi haythu yattaru ilayhi min ghairi nazar, wanda kowane mutum yana da buƙatuwa ga wannan ba tare da ya nazari ba, wala istilal, ba sai an bashi hujja akan abun ba. Kal ilmi bi anna an-nar harra, kamar mutum ya san cewa wuta tana da zafi, ko ya san wannan, ba sai an baka istidlali ba akan cewa mai addalili na cewa wuta na da zafi, ko sai ka tsaya ka nazari ka gano wuta na da zafi, in kana shakka ta baka jiya. An fahimta ko? To na sha ilimi na darura. Wan nazari, shi kuma ilimi nan an-nazari ma yahtaju ila nazarin wa istidlal, ilimin da kai buƙatuwa zuwa ga sai mutum yayi nazari. Abinda Allah ke cewa inna fi dhalika laayatin liulil albab, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, afala yatadabbaruna alquran. An fahimta ko? Am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran, walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, afalam yadabbaru alqawl. Ga sunan dai tadabbur, sai mutum ya nazari ya tunani. Wannan shine ilimi na nazari. Wastidlal, ilimin da sai an baka hujjoji sannan ka samu gamsuwa. Kada ilmi bi wujubin niyya fil wudu, kamar mutum ya san cewa wajibi ne mutum sai yayi niyya sannan ga arwalla. Idan mutum bai niyya ga arwalla ba, babu ita sallah da kai, babu sallah. Malami ne a makaranta tar ɗalibai, yana karantar da su, yana so ya koya musu ya ake yin arwalla. Yace musu ai za ka yi niyya, dan kai niyya kun ga wuri nan ga tsalki, sannan za ka ce bismillah, sannan ka wanke hannunka zuwa wuyan hannu sau uku, ka wanke wannan sau uku, za ka kurkura bakinka sau uku, za ka shaƙa ka fyace sau uku, ka wanke huskarka sau uku, ka wanke hannunka zuwa zira'i sau uku, dama da hagu, ka shafa kai zuwa da dawowa da kunnuwa ga baki ɗaya tare sau ɗaya, ka wanke ƙafafunka na dama sau uku, ka wanke na hagu sau uku. Ba ya koya masa da ake arwallah ba, kuma ya gwada amaliyan. Yana gama kira, yana gama arwallah na sai aka kira sallah, sai ɗaya ta yi sallah da wannan arwallah da ya gwada ma yara. Sallah ta yi eh ba ta yi ba, saboda me?
Saboda bai niyyar yin wannan wato arwalla din da ta sallah bace ko ya mayar ne yayi arwalla kammalalla duk abin da ake so yayi, amma bai zuwa ya sallah saboda bai yi ta niyyar sallah ba. An bayyana ko? To shine ya ce yake magana ya ce kal ilmi bi wujubi niyya fil wudu, kamar ilimi akan cewa wajibcin niyya ga arwalla, sai ka niyya wa ga arwalla ta sallah ce. Kai ne kai arwalla sai ka je hakwanta, ko da hakwanta a sai ka tuna ai ko ban isha'i ba, ai daga waje kaza ne baro an isha'i ni ban samu ita ba, to ba za ka tashi kai sallah da wannan wani abu sai ka arwalla ta sallah da wannan ta niyyar kwantawa ce kai. Mun bace wannan shi ne ma da yake cewa kal ilmi bi wujubin niyyati fil wudu. Sai ce to qawluhu rahimakallah, yanzu malam ya ga mana duk wanga bayanin da malam yau akan ilam ne, bayani ne akan ilam, ka san me ya ilam, ya gan bayanin ilam. Sai rahimakallah, me ma'anar rahimakallah? Yace ai afada Allahu alayka min rahmatihi allati tahsulu biha ala matlubika. Allah ya zubo ma ni'imomi da rahama tai wadda ke tabbatuwa akan abin da kake nema. Idan ka samu rahama ta Allah to duk abin da kake nema za ka same shi. Wa tanju min mahdhurika, ka tsira daga abin da yake an ga tsoratar da kai aka hana ka yin sa. Fal ma'ana ma ya ce abin da an ma'anar rahimakallah, ghafara Allah laka ma madha min dhunubika, Allah ya gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka. Wa waffaqaka, Allah ya datar da kai, wa asamaka, ya tsare ka, fi ma yastaqbilu minha, na abin da zaka huskanta na rayuwarka. Hada idan afrata ar-rahma, ya ce wannan idan ka kebance rahama ita kadai mufrada. Amma idza qurinat bil maghfira, idan aka hada ta da maghfira, fal maghfiratu lima madha, ghafara tana kunso abin da ya riga ya wuce min adh-dhunub, na dhunubai. War rahmatu at-tawfiq lil khairi was salama, idan aka hada maghfira da rahma, to rahma tana ba da ma'anar dacewa ga alkhairi da tsira da ƙone zunubi a nan gaba. Kina rahama fil mustaqbal wal maghfira fi ma madha. Mun banci wannan. Yace wasani'ul muallif rahimahullah Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya ce irin wannan aiki da shi Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi yadullu ala shafaqatihi wa inayatihi bil mukhatab. Babba alama ce ta nuna cewa tausayi ne da kula ta da wanda yake magana. Kaga ce rahimakallah, yana tausaya maka kai mai karatu ko mai saurare, ce Allah ya maka rahama, Allah ya datar da kai, Allah ya yafe maka zunubanka da suka gabata, Allah sa ka dace a nan gaba. Tausayi ne yake ga ɗalibinsa da ke karantarwa. Yace ba qauluhu, ce wanda yayi anna tauhida huwa ifradullahi subhanahu bil ibada, sai wanda yayi abin da ake ce ma tauhidi ta Allah mai girma da ɗaukaka mai tsarki da ibada. Wannan magana ce ta Muhammad ibn Abdul Wahhab. To sai magana shi Uthaymeen ya ce at-tauhid lughatan, me ma'anar tauhidi? To ga lugar larabci kafin zuwa musulunci ya ce fulanun muwahhid, me ake nuhi? Yace masdaru wahada yuwahhidu. Idan ka ce wahada yuwahhidu, masdarinsa tauhidan. An bayyana ko? Kuma idan ce kataba yaktubu kitabatan, qara'a yaqra'u qira'atan, jalasa yajlisu julusan, qa'ada yaq'udu qu'udan. To haka wahada yuwahhidu tauhidan. Kenan shi tauhidi masdari ne na wato wahada. Me an ma'anar at-tauhid? Yace ja'alu shay'i wahidan, a sanya abu ya koma ɗaya. Duk abin da an ka sanya ya zama shi kadai, to ayin tauhidin sa. Wa hadha la yatahaqqaqu, shi wannan tauhidi ba zai tabbatu ba illa bi nafyin wa ithbat, sai an kore kuma an tabbatar. Nafiyul hukmi amma siwa al-muwahhid, wato kore hukunci in ba ga wanda aka kadaita ɗin nan ba kawai shi kadai. Wa ithbatuhu lahu, da kuma tabbatar da tauhid, da kuma tabbatar da hukunci gare. Li'anna an-nafya wahdahu ta'til, domin korewa shi kadai ba tabbatar ba, to an kore abun baki ɗaya kenan. Da an ce ba an bauta da gaskiya ba ce sai Allah ba, to an kore bauta ga kowa shi kenan, ya zan ta'til kenan. An fahimta ko? Allah la ta da bautar baki ɗaya. Wal ithbat wahdahu la yamna'u al musharaka, shi kuma tabbatarwa shi kadai in ba a kore ba Bai hana wani ya musharaka, dole sai biyu sun haɗu, a kore kuma a tabbatar. Malam fa ya ce fa matsalan, ga misali, la yatimu lil insani tauhida hatta yashhada an la ilaha illa Allah. Tauhidi bai tabbatuwa ga mutum sai ya shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Fayanfil uluhiyyata amma siwa Allah ta'ala, ya kore wato bauta akan wani wanda ba Allah ba. Wa yuthbitu lillahi wahda, ya tabbatar da bautan nan ga Allah shi kadai. Wannan shine ma'anar tauhidi ko da a lugance. Amma wa fil istilah, wajen malaman aqida, idan suka ce at-tauhid, arrafa al-muallif rahimahullahu ta'ala at-tauhid bi qawlihi. Malam Shaykh al-islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi mana ta'rifin me ma'anar tauhidi da ce wadda at-tauhid huwa ifradullahi azza wa jalla bil ibada. Abinda ake ce ma tauhidi, ta Allah mai girma da kuka da bauta. Ai an ta'budu Allah wahda, ka bauta ma Allah shi kadai, wala tushrika bihi shay'a, ba za ka hada shi da komai ba wajen bauta. Bal tufriduhu wahda, ka kadaita shi kadai bil ibada, da bauta, muhabbatan, saboda son da kake ma Allah, wa ta'ziman, da kuma girmamawa da kake ma Allah, wa raghbatan, da kwaɗayin lada wajen Allah, wa rahbatan, da tsoron azaba Allah. Wannan shine ake ce ma tauhidi. Sai ma da ya ce mana wa muradu shaykh rahimahullahu ta'ala, muradin Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa, ya ce at-tauhid alladhi bu'ithat ar-rusul litahqiqihi li'annahu huwa alladhi hasala al-ikhlal bihi wal khilaf bayna ar-rusuli wa umamihim. Yace tauhidin nan wanda aka aiko manzanni da shi, shine ake son wanda aka aiko manzanni don su tabbatar da shi, domin shine wanda aka samu wato tawaya, aka samu rauni a cikinsa, kuma a cikinsa ne aka samu saɓani tsakanin manzanni da al'ummominsu. Shi ne dai ake magana tauhidin nan. Malaka hunaka ta'rifuna amul tauhid, akwai wani ta'rifi wanda ya fi gamewa game da tauhidi, wa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bih. Wannan ta'rifi shine kace ifradullahi ta'ala bima yahtassu bih, kaɗai ta Allah mai girma ɗaukaka da abun da yake baci shi Allah din. Allah kawai yake banta, ba a yin addu'a sai ga Allah, ba a yanka sai ga Allah, ba a sujuda sai ga Allah, ba a kaza sai ga Allah. Wanda abu ne yake banci Allah kawai, ka kaɗai ta shiga wannan. Wa anwa'uhu thalatha, shi wannan tauhidi ya kasu kashi uku. Al-awwal, na farko, tauhidur rububiyya, wani tauhidi na nan da aka ce mana rububiyya. Wa huwa ifradullahi ta'ala bil khalq. Kamar kace to menene wannan tauhidin rububiyya? Sai ba da ta kadaita Allah da cewa shi adda halitta, duk wani abu da ka gani bayan ƙasa shi ya halicce shi, kai imani da wannan. Wal mulki wat tadbir, sannan kai imani da cewa Allah shi adda mulki da ba mai irinsa, kai imani da Allah cewa shi ke juya da al'amurra, ko menene ka ganto Allah ne. Qala Allahu azza wa jalla, domin Allah mai girma doka ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allahu, Allah, khaliqu kulli shay, shine wanda yake mahalicin komai. Malaman usulu sun ce da aka samu na kira fi siyaqi annafi tufidul umum. Idan aka samu na kira wajen siyaqi na kore abu, to tana game komai. Kaga ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahalicin komai. Wa qala ta'ala, wani Allah ya ce hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samaa'i wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Yace hal min khaliqin, shi ina tambayar ku, ku masu kafirce ma Allah, hal min khaliqin ghayru Allah, akwai wani mahalicci bayan Allah? Eh, akwai shi, ko gwada muna halittar da yayi. Hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Allah da ya faɗi halittun da ya kusa ce hadha khalqullah, Wannan ita ce halitta Allah. Ku masu kafin cewa faru ne, ku gwada mani, madha khalaqa alladhina min dunihi, menene waɗanda akoma bayan Allah suka halitta? Babu shi. Sai Allah ce bal zalimun, kai ka bar wannan magana. Az-zalimun su ne al-kafirun fi dhalalin mubin, suna cikin batawar take mabayyani. Yace hal min khaliqin ghayrullah, akwai wani mai halitta bacin Allah? Akwai wani, kamar tambaya ce Allah yake yi, istifhami ne na tawbih. An bayyana ko akwai wani mai halitta bayan Allah wanda yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda zai azurta ku daga sama da ƙasa? Babu shi. Sai Allah ce la ilaha illahu, ba abin muta da gaskiya sai shi Allah ɗin nan tilo. Wani waje Allah ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace tabaraka, albarkarsa ta yawaita, ni'imominsa sun yawaita, fadlarsa ta yawaita. Wane ne wannan? Yace allazi biyadihi almulk, wanda ga hannunsa mulki yake, ga hannunsa mulki yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Wa huwa ala kulli shay qadir, mai iko ne akan komai. Kaga wannan yana nuna cewa Allah shine mai komai. Wani waje ce ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Yace ala, ku saurara, lahul khalqu wal amr, shi Allah halitta da duka al'amurra suna gare shi. Tabarakallah, albarkarsa ta yawaita, rabbul alamin, ubangijin talikai. Duka wayannan ayoyi suna su tabbatar mana Allah shine mai halitta, babu wani mai iya halitta in ba Allah ba. Wayanda ake bauta ma kuma bayan Allah ko kuje ba su iya kuje wanga kai ba ma su halitta kuje ba, kuje in suka aje abinci kuje ya ɗibi rabo ne ba su ya kwata rabon ba iya karo ne annan ba. A kawo ma abinci isasshe kuje ya zo ya ɗiba, dole in ka gasa wa ya ɗibi rabo ne, to kwato rabon nan kai da aka bauta ma wanda bai iya ko an so rabo ne kuje, akwai ran da ya kai wannan? Babu ran da ya kai wannan. Ba su iya komi, Allah shi ke komi, a koma masa a ga girmansa, a koma masa kuma shine mai duka al'amurra. Wannan shine tauhid na uluhiyya da tauhid na rububiyya. Athani na biyu tauhidul uluhiyya, tauhidin da ake ce mana uluhiyya, wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, shine kadaita Allah shi kadai da bauta. Bi Allah yattakhidha al insanu ma'a Allah ahadan ya'buduhu, kada mutum ya riki wani mutum tare da Allah yana bauta masa, kama ya'budu Allah, kama yake bauta ma Allah, aw ya taqarrabu ilai, ko ya nemi kusanci zuwa ga wannan mutum, kama ya taqarrabu ila Allah, kama yadda ke neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan shi ake cewa tauhidul uluhiyya. Ba za ka bauta ma wani mutum ba, ba za ka nemi kusanci ga wani mutum ba kamar yadda kake neman kusanci zuwa ga Allah. الثالث kashi na uku na kashe-kashen tauhidi, tauhidul asma'i was sifat, tauhidin sunaye da siffofi. Wa huwa ifradullahi ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, kadaita Allah da sunayensa da siffofinsa. Alwaridatu fi kitabi, waɗanda suka zo a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika bi ithbat ma athbata, tabbatan mu Allah abin da ya tabbatar, wa nafi ma nafahu min ghairi tahrifin, da kore abin da Allah ya kore makansa ba tare da karkatarwa ba, wala ta'tilin ko korewa baki ɗaya, wa min ghairi takyifin, ba tare da tambayar ya abun yake ba, wala tamthilin, ba tare da ko misalta shi da wani abu ba. Kada ka kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Allah ya ce yana ji, ka ce a'a yana ji ba da ji ba, yana gani ba da gani ba. To da mi kaga ka kore kenan. An bayyana ko abin ga yara ka cewa na gani ban gani ba, Ka kuma ya gani ai. To ba a yi ma Allah wannan. Allah ya ce yana ji kawai mai ji ne, ji ne ba irin naka ba ne. Yana gani, ka tabbatar mai da gani ne, amma ba irin ganin ka ba. Ba ka tamthili shi da kace irin ganin ka ko irin ganin ka za a ba kuma cewa bai ji ka kore, ko ba ka cewa ya ka ji ko ya ka gani, duk ba ka wannan. Wannan shine haƙiƙanin tauhidi na gaskiya. Sai malam ya ce wa huwa dinur rusul, wannan tauhidi ake ta magana shine addinin manzanni, allazi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda Allah ya aiko manzannin nan da shi zuwa ga bayi ne. Fa awwaluhum Nuhun alaihi salam, na farko daga cikin manzannin Allah shine Nuh alaihi salam. Ya zauna cikin jama'a ta shekara 900, shekara 950, dubu ba 50, yana kira zuwa ga addinin Allah. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Haka Allah ya ga mana. Hakika mun aiko annabi Nuhu zuwa ga jama'a ce, ya zauna a cikin su alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 ama, gaira 50. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wannan ya nuna cewa darasi ne babba ga mai da'awa. Ba kai yanzu zaka yan shekara 5 10 kana kira ba ka kama hushi a ce ka zaka ba magana. Ga wanda ya shekara 950 yana kira, kuma wa ma amana ma'ahu illa qalil, yan cikin cokali ɗaya na iman da shi. Saboda kai ka shekara 50 ka sha harbin ƙani kana zuwa kira zuwa ga addinin Allah, to sai ka yi silu, ka yi silu. Shi 950 yayi, kai ka yi 50 ka hada cewa ai mun sha harbin ƙani muna da'awa tun muna kaza kaza. Ina to ga annabin Allah 950 yayi. Mun banci wannan ko? Shine malamin mu Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya ce wa qawluhu, cewa da yayi, huwa dinur rusul alladhi arsalahum Allah bihi ila ibadihi, shine addinin manzani wanda Allah ya aiko su da shi zuwa ga bayansa. Muradu Sheikh, abinda malamin mu ke nufi Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ya ce rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, ya ce wanda yake nufi a nan huna tauhidul uluhiyya, shine tauhidi na uluhiyya. Fa huwa dinur rusul, shine addinin manzani. Fa kulluhum ursilu bi hadha al-asl, dukkan manzani aiko su da wannan asali, alladhi huwa tauhid, wanda alladhi huwa tauhid, wanda yake shine tauhid din. Kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ce ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ce ولقد, tabbas haƙiƙa mun aiko, fi kulli umma, a cikin kowace al'umma, rasulan, manzo. Mi manzon nake umurta su da shi? An i'budullah, ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci dagutu. Duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba dagutu, ko menene? An bayyana ko? Duk abin da aka ba aiki irin na Allah, sifa irin ta Allah, to ya zama dagutu. Wani waje Allah ya ce وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Yace wa ma arsalna min qablika, ya kai Muhammad, ba mu taba aikowa ba kahinka, min rasulin, na wani abu, wato wani manzo, illa nuhi ilai, face mai masa wahayi, annahu, cewa yadda al'amarin yake, la ilaha illa ana, Allah ce ba abin bauta sai ni, inji Allah, fa'budun, ku bauta mani. Ko ne manzo aiko shi da wannan. Malati wa hadha an-naw'u, wannan nau'i, huwa alladhi dhalla fihi al-mushrikun, na tauhidin uluhiyya shine ka wato mushrikai suka bace a cikin sa, alladhi qatalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akan shi ne annabi ya yake su, wastabaha dima'ahum, ya halata jinainansu, wa amwalahum, ya halata dukiyoyinsu, wa ardahum, ya halata kasarsu, wa diyarahum, ya halata gidajensu, wa sabanisa'ahum wa dhurriyyatahum, ya ainihin kame matattakinsu da zuri'arsu. Wa man aqalla bi hadha at-tauhid, Duk wanda yayi sakaci da wannan tauhidi, fa huwa mushrikun kafir, to wannan shine mushriki kuma shine kafiri. Wa yana aqara bi tauhid rububiyya, ko da ko ya tabbatar da tauhid rububiyya, dan kafirai sun tabbatar da shi ko lokacin annabi. Wal asma'i was sifat, ko da ya tabbatar da tauhidin rububiyya da na asma da sifat, inda yake tauhidul uluhiyya, to shikenan wannan ba musulmi ba ne. Fa ifradullahi wahdahu bil ibada, kadaita Allah da bauta, huwa dinur rusul, shine addinin manzanni, alladhi arsalahum Allah bihi ila ibadihi, shine wanda Allah ya aiko da su da shi zuwa ga bayansa, kuma shine aka sha daga suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida, wai yanzu a ce akwai da abun bauta guda kawai don mu aje waɗanga allolan namu mu koma ga abun bauta guda. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, kai wannan abu yana da ban mamaki, ai bai yi ba. Wannan suka ce inna hadha la shay'un yurad, kai wani manufa dai ake nufi amma bai yi ba. Shine aka ta kiki kaza da su akai a dawo kiki kaka su haƙe yadda sun yi da rububiyya, sun yi da asma wa sifat, amma uluhiyya sun ce a nan hadai mu bauta an bauta guda ba zai yi ba. To mu yanzu mu kafiran namu da mushrikan namu yanzu sun gami, ba su yi da uluhiyya ba, ba su yi da rububiyya ba, ba su yi da asma wa sifat ba. Sai Allah ya ce akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. To mu kafiran mu yanzu sun yi wancan ma kafirci. Allah kare. Shine ya ce kama qala shaykh rahimahullah, kama yadda shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fa ha huwa awwalur rusul Nuh alayhi salam, ga ya je tafi farkon manzanni shine Nuh alayhi salam, ya kula yana cewa kama haka Allahu an, kama yadda Allah ya ba mu labari akan Nuh. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله. Yace hakika mu aiko Nuhu zuwa ga jama'a ta, mi ya ce musu? Inni lakum nadhirun mubin, ni din gare kuke gani mai gargaɗi ne mabayani zuwa gare ku. Sai mi aka magana ta gaba bace ya ga musu mai gargaɗi, sai ce Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Kaga tauhidi kenan. Wala tauhidi na uluhiyya. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya ce akan Hudu, wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ga ba su labari, ila 'adin akhahum huda, mu aika zuwa ga adawa dan uwansu Hudu. Qala ya qaum, ya ce ya ku jama'ata, u'budu Allah, ku bauta ma Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bauta wanda abba kuma bayansa, ba ku da wani abun bauta kuma bayan Allah. Wa qala ta'ala, akana Annabi Salihu shi ma ya ce wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ka ba da labari wato zuwa ga samuda ma aika musu dan uwansu Salihu, ya ce ya ku jama'ata, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta kuma bayansa. Sannan annabi wa Shu'aib, mutanen Madyan, Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace mu aika zuwa ga Madyana dan uwansu Shu'aibu, ya ce ya ku jama'ata, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abokin bauta, ba ku da wani abun bauta kuma bayan shi. Kun ga wannan dina nuna mana cewa annabawa nan duk magana su guda ce, duka abin da suke kira zuwa gare shi da tauhidul uluhiyya. Qawluhu fa awwaluhum Nuh alayhi salam, Malam Uthaymin ya ce cewa da yayi na farkon su shine Nuh alayhi salam, ya ce hadha haq, wannan ita an magana gaskiya. Fa innahu lam yub'ath qabla Nuh alayhi salatu wassalam rasul, ba ai ko wani manzo ba kahin Nuh alayhi salatu wassalam. Adam annabi ne ba manzo ba. An bayyana ko? Wa bi hadha na'lam, ya ce da wannan ne muka san cewa khata al-mu'arikhina, kuskuren masu tarihi, alladhina qalu ma ta inna Idris alayhi salam, ma ta annabi Idris alayhi salatu wassalam kana qabla Nuh, ya zo kahin Nuh, لأن الله تعالى يقول, دومي الله ياتي.
Auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi. Allah ce lalle mu yi wahayi zuwa gare ka ya kai Muhammad, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu da annabawa bayansa. Kaga Allah da kansa ya ce Nuhu da annabawa bayansa. Da akwai wani kahin Nuhu da Allah ya ce da shi zai fara faɗi, da Allah shi zai fara faɗi ba Nuhu ba. Yace wa fi al-hadith as-sahih, ya zo a cikin hadisi ingantacce, fi qissati shafa'a, a cikin kissa ta ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama, ya ce annan nasa yatuna ila Nuh, sai ya ce ai mutane za su zo zuwa ga Nuh, kaga shi a farko kenan. Fa yaquluna la, su ce masa anta awwalu rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ard, ai kai ne farkon manzo wanda Allah ya aiko a bayan kasa. Ba da wannan kissa, a wa ba da wannan kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan bisa ga faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nuhu shine annabi na farko. Fala rasula qabla Nuh bi ijma'il ulama, saboda haka babu wani manzo kafin Nuhu da ijma'in malamai baki ɗaya. Fa Nuhun, malam Kabiru war ma littafi akan wannan rashin ingancin cewa Nuhu dan ɗa ne ga Annabi Idris, ya littafi misali karama haka akan wannan kissa din, saboda akwai manganu sosai, amma dai wanda a gaskiya shine abin da malam din ga ya ce, kuma shine malam shi ta yi littafi akan shi. Yace fa Nuhun awwalur rusul, Nuhu shine farkon manzanni bil kitabi was sunnati wal ijma', ta hanyar alqur'ani da sunnan ma'aiki da ijma'in malamai. Wa Nuhu alaihi salatu wassalam, kuma Nuhu ɗin nan dai shine ahadur rusulil khamsa, shine ɗaya daga cikin manzanni guda biyar, alladhina hum ulul azmi minar rusul, wanda ake cewa mafi girma al'amari cikin manzanni su ne manya manya manzanni Allah duk yawan su, to ga jagororin su guda biyar din. Wa hum Muhammad, su ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ibrahim da annabi Ibrahim, wa Musa da annabi Musa, wa Nuh da Nuh, wa Isa alaihi salatu wassalam da annabi wato Isa ila da aminci Allah tabbata a gare su. Wa qad zakarahum Allah fi mawdi'aini, Allah ya ambace su a cikin bagire guda biyu, fi kitabi, a cikin littafin sa, fi suratul Ahzab wa suratul Shura, a suratul Ahzab da suratul Shura. Allah ya shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Kaga huɗu ga annabi ta an hadi ba huɗu suna ne ba shi aka ne isharar zuwa gare. Wa iz akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa. An fahimta ko? Kun an haɗe suna wurin a cikin suratul Ahzab. An fahimta ko? Wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wannan ayoyin guda biyu sun haɗe ulul azmi minar rusul guda biyar ɗin nan a waccan aya da wannan din. Sai ce arsalahu Allah, inji Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ce arsalahu Allah ila qaumi, shi annabi Nuhu Allah ya aiko sa zuwa ga jama'arsa, lamma ghalaw fi salihin, yayin da suka ƙetare iyaka suka wuce wuri a cikin mutane na gari, waddan wasuwa'a, su ne Wuddu da Suwa, wa Yaghuth da Yaghuth, wa Ya'uq da Ya'uq, wa Nasra da Nasra. Wannan duk mutane na gari, mutum biyar ne duk na gari ne wa'annan. Amma sai dan daga baya an wuce wuri aka bacin sun bani, an yi mutum mutumin su, aka yi hoton su, da ƙarfe sai aka tafi haizan su wanda suka yi abun farko sun yi ne don me? Don su a nan ganin suna tuna da su ƙara himma. Sai suka ƙare, sai wasu suka zo suka ce ai su suke bauta ma, shikenan sai aka kuma su ake bauta ma. Wa akhiruhum wa akhir rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshen wato na ƙarshen manzanni shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa kassara suwar haula'i salihin, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato karya, shi annabi Nuhu alaihi salam ya karya wato gumaka ko hotuna na wayannan mutane na gari. Shi annabi Nuhu da ya zo sun wuce iyaka sai ya karya gumaka din. Ashar sharhin da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya muna ya ce qawluhu, ce wanda malam yayi, arsalahu Allah ila qaumi lamma ghalaw, Allah ya aiko sa zuwa ga jama'ar sa yayin suka ƙetare iyaka suka wuce gona da iri. Yani anna Allah arsala Nuhan alayhi salatu wassalam, Allah ya aiko Nuhu alayhi salatu wassalam ila qaumi zuwa ga jama'ar sa, lamma waqa'a fihim al-ghuluw fi salihin, yayin da suka wuce wuri akan al'amarin mutane na gari. Wa qad bawwaba al-mu'allif rahimahullah, Yace mai wannan littafi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi babi fi kitab at-tauhid, a cikin littafin Fathul Majid wanda ake kira kitab at-tauhid, ala hadhihi al-mas'ala, akan wannan mas'ala. Fa qala, ya ce babu ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Yace babu mai bayanin cewa abinda addalilin kafircin bani adam da barin su addinin su shine wuce wuri, wuce gona da iri a cikin mutane na gari. Wal ghuluw, abinda ake cewa wuce iri, wuce gona da iri, huwa mujawazatul haddi, ƙetare iyaka, wuce wuri, fi ta'abbudi, a cikin bauta, wal amal, da aiki, wa thana, da yabo, qadhan, suka, aw madaha, ko yabo. An fahimta ko? Kamar yadda muke cikin wannan zamani, muna cikin wannan zamani akwai wannan. Me cikin wannan zamani? Ƙetare iyaka, wuce gona da iri. Za ka ga mutum ya je wurin wani bawan Allah ko kabarin wani bawan Allah ya gurhani, ya gurhani, yana waɗin ya shehi ne kai min kaza, ya shehi ne ka bani arziki, ya shehi ne. Ko annabi kan ma kawo shi, ko annabi ka ce Madina yanzu ka je kabari ya ce ana baka dama, bare ma ina wa mutum nan ko alama. In wani ana baka dama ma ka zauna, to kai shirka da Allah subhanahu wataala, dan ka nemi abin da shi kansa annabi bai da wannan, bai da wannan, shi ya kwadi. Kuma inda zai dawo sai ya yaƙe ka, dan kai maƙiyansa ne, ba ka son sa. Kuma shi as sanadin fara shirka a bayan ƙasa, kafircin da aka fara ma Allah a bayan ƙasa shine wannan ƙetare gona da iri a cikin bayan Allah na gari. To shi ne ma ya ce shi wannan ƙetare gona da iri ya kasu zuwa kashi huɗu. Sai mu saurara mu ji kasuwan nan guda huɗu don mu yi ƙoƙari mu kauce. Ya ce alƙismul awwal, kashi na farko, alguluwu fil aqida, wuce gona da iri a cikin aqida. Ka guluwi ahlul kalam, ya ce kamar wuce gona da iri da ahlul kalam suke yi fi sifati, a cikin sifofin Allah, hatta adabim imma ila tamthil aw at-ta'dil, har sai da al'amarin ya kai su ko dai su misalta Allah da wani abu, ko kuma gaba ɗaya su kore siffa ta Allah. Da haka kore siffa Allah ai ka ce babu Allah ke. Wal wasat, ya ce abunda a tsaka tsaki, mazhabu ahli sunnati wal jamaa, mazhab ahli sunna wal jamaa. Mi amma mazhab ahli sunna wal jamaa? Bi ithbat ma athbatahu Allah li nafsihi, su tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, aw athbatahu lahu rasuluhu, ko abin da manzo sai ya tabbatar masa sallallahu alaihi wasallam, min al asma, na sunayen Allah, wa sifat, da sifofin Allah, min ghairi tahrif, ba tare da karkatawa ba, wala ta'til, ko kuma ainihin korewa, wa min ghairi takyif, ko kuma ainihin tambayaya, wala tamthil, ko misalta, duk ba a wannan. Da an ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah yana da hannu, ka tabbatar da Allah yana da hannu. Allah ta shi ya ce yana da hannuwa guda biyu cikin hadisin manzon Allah, kuma hannuwan nan duk na dama ne. Allah bai da hannu hagu, hannuwa ne biyu na kilta ya dawo yamin, in ji Allah sallallahu. To hannuwa ne guda biyu na dama ne. Kuma shi ya ce mana yana da hannuwa guda, ya ce bal ya dawo mabsutatan, hannuwa ne guda biyu shimfiɗe suka, inji Allah. Yunfiqu kaifa yasha, baya wa yake yanda ya so. To ba magana kace a irin hannu wani ko irin kaza, a tawfil kenan. Ko ba ka ce a babu hannu, kai ta'dili kenan. Ko ba ka cewa yaya hannu yake, kai takayyifi kenan, ko guda ba ai. Maza ba ahli sunna tabbatar ma Allah hannayen da ya ce yana da abu da shi ɗaya sai da suke shi kenan, kai imani ma ta kare. Ya suke ba aikin ka ba ne, irin na kaza ne ba aikin ka ba ne. An fahimta wani ita amma mazhaba ta gaskiya, Allah ya sa mu gani. Al-qismu ath-thani, kashi na biyu, al-ghuduw fil ibadat, wuce gona da iri a cikin bauta. Ka ghuduwil khawarij, kamar ƙeta da gona da iri da khawarijawa sun kai. Mi khawarijawa sun kai? Alladhina yarawna kufra fa'il kabira, su gare su duk wanda ya shagiya kafiri ne, duk wanda ya zina kafiri ne, duk wanda ya sata kafiri ne, duk wanda ya sa wa uwaye ne kafiri ne. Su lahiya Allah da kai kabira kai da musulunci. An bayyana ko gulu kenan na khawarij.
Saboda ka su da ka sha giya ba magana kaza kawai ku kawo shi, a sai a sa da kai da ya da musulunci. Wa ghuluwul mu'tazila, aka nan su ko mu'tazila su ma su yi nasu guluwi. Mi aguluwi mu'tazila? Qalu inna fa'il al-kabira bi manzilatin bayna al-manzilatayn. Su shi babban rukunin su kenan. Mu'tazilawa sun ce wanda ya aikata kabira yana akan manzila tsakanin manzila guda biyu. An bayyana ko? Huwa bainal manzilatayn, tsakanin manzila guda biyu. Wa hadha tashaddudu, wannan tashaddudi da sun kai tsanantawa, qabalahu tasahul murji'a, sai zan su ko murji'a suka yi tasahul, suka yi sakaci. Haythu qalu, suka ce mi la yadurru ma'al imani dhanbu. Suko da imani ka inda ka ce la ilaha illa ta kai ta harkarka, inda ka ce la ilaha illallah to shikenan kana da imani, dan ka yi zina ba laifi ba ne, dan ka sha giya ba laifi ba ne, dan ka yi sata ba laifi ba ne. Su sun kana imani, imani ne ya zama garkuwa gare ya komi. Murji ake sun jinkirta aiki akan imani. Inda kana da imani to ba sai ka aiki ba, ko sallah ba dole sai ka yi ba su gare su. Akharul iman anil amal. Mun fahimci wannan ko? Kaga su wannan khawarij sun ce a'a shikenan da kai kaza ka kafirta. Su kuma mu'tazila sun ce a'a anta bainal manzilataini, kana tsakanin manzila guda biyu, kai ba a ce ma kafiri kuma ba a ce ma mu'mini, tsaka tsaka kake. Su ga mu'tazila. Su ko murji'a sun ce a'a ka nan da imaninka, inda ka ce la ilaha illallah magana ta kare, duk wannan ba daidai suke ba. Duk aqidu ne wanda suke so suna da illa, suna fitar da mutum daga musulunci. Jama'a mun fahimta? Aqida ta gaskiya ita ce aqida wadda a tsakiya. Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Mun sanya ku al'umma wata ke tsakiya, mai tsaka tsaka, khairul umuri awsatuha, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'umma wasat shine mazhab ahli sunna wal jamaa. Anna fa'il al ma'siya, suka ce mai aikata sabo naqisul iman, imani ne ya tawi. Al-imanu yazidu wa yanqusu, su wajen ahli sunna imani yana karuwa kuma yana ragewa. Wanda ya aikata sabo to imani yana raguwa gurgurdan sabon da ya bi qadarin ma'siya. An bayyana ko? Kamar tukunya ce idan aka sayo ta sabo aka kawo amarya da tukunya ta sabuwa, ba tana aza tana girki ba, amarya sati na farko za ka tukunya ta dan fara baki kadan, ta dan alama. To an kai wata uku dawo ha gani, za ka ga rabin tukunya yayi baki. An bayyana ko? Hada in ba a wanke ba. Sannan a koma shikenan yi shekara biyu ka dawo ha gani, sai ka arsa gane tukunya na kaca. Shi ma ba tukunya na mace dan haka ka isa wace, to yau da gobe ce ta yi halinta. To haka zunubi yake. Mun fahimta ko? Amma in mutum na sabo na istighfari, yana tuba ga Allah, tuba ta gaskiya, to kamar amaryar da an kama tukunya kullum sai ta wanke ta ne, sai ta samu soson nan na kare, ta goge, ta sa tsamiya, ta sa kaza, ta koma sumul. To ko shekara an kaza ganta tattattas, saboda kullum istighfari. Wannan istighfarin shike goge zunubi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwab. In kana tuba to Allah na wankewa. Innal hasanati yudhibuna as-sayyi'at. Yana wanke miyagu kana ƙara na alkhairi, kan yana wanke miyagu kana ƙara na alkhairi, sai ga shikenan kullum kamar wannan tukunya ta amarya mai wankewa. To wannan sabon shi gwargwaron sabon gwargwaron nauyin imaninka. Wannan shi daga ahli sunna. Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ke wannan aya ta wannan muna cewa imani na karuwa. Shi yasa ahli sunna suka ce al-imanu yazidu wa yanqus. Al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Yana karuwa da yima Allah biyayya, yana raguwa da yima shaydan biyayya. Shikenan. Wannan ita aqida ta gaskiya yan uwa. Amma magana cewa duk wanda ya kabira ya kafirta, wannan khawarijanci kenan. Magana cewa duk wanda ya sabo yana tsakanin manzila baina manzilataini, mu'tazilanci kenan. Duk wanda ya ce in kai imani shikenan kai taban naka, to irja'i kenan. Wanda mahiya irja'i shi ake cikin yanzu. Sai a ce ai ka ce la ilaha illallah ta kare, sai kai ta sabo shikenan. Wannan irja'i kenan. Allah ya sa mu gani. Al-qismu thalith, kashi na uku yan uwa, al-ghuluw fil mu'amalat, Ƙetare iyaka a cikin mu'amala. Wa huwa tashaddud bi tahrimi kulli shay, shine tsanantawa a ce komai haramun ne. Wa qabala hadha tashaddud tasahulu man qala bi hill kulli shay. Yace sai da wannan tashaddudin sai ya samu kishiya ta shi ma tsanani, su kuma suka ce suka yi tsananin cewa ai komai ma halal ne, komai halal ne, yunmin mal, komai kashi halal ne, zai bunƙasa dukiyarka, wal iqtisad, zai bunƙasa a tattalin arzikinka, hatta riba suka ce ma riba halacci, wal gish, kama yaudara kai algusu halal ne, wa ghairi dalika, da wani wannan. Akwai masu na aqida komai ma halal ne, ba abin da a haram. Su ko ta sun ce komai haram ne, su kuma abin da an wasa, abin da a tsakiya, an yi qala tahillu al mu'amalat, mu'amala halacci, al mabniya ala al adl, wadda an gina ta ne akan adalci, waya ma wafaqa ma ja'a bi nusul, wadda ta yi daidai da abin da nasosa na alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Mu'amala ko wace iri halacce in dai ta yi daidai da abin da Allah ya ce ko manzon Allah. Mu'amala haram ce in dai ta saba ma abin da Allah ya ce kada a yi ko manzon Allah ya ce kada a kai, ma ta kare. Kashi na huɗu, al-ghuluw fil adat, guluwi, ƙetar iyaka a cikin al'ada. Wa huwa tashaddudu fi tamassuk bil adat al qadima, tsanantawa wajen riko da tsohuwar al'ada. Abu ne al'ada ce ko ba ruwanka shi a gaba bisa ga addini. Ko da an ce Allah ya ce ka ai, annabi ka ce a ina ai mu wajen na aba na shi halaka da kafirai, wajen na aba ana, to shi kenan ka halaka. Ka bar komi ka bi abin da Allah da manzo ya ce. Wa adamu tahawul wa adami tahawul ila ma huwa khairun min hada, rashin juyawa zuwa ga abin da ya zama alkhairi. Amma in kanat al'adatu mutasawiya fil masalih, amma ta idan al'ada ta zanta ya daidai a cikin maslahohi, fa inna ƙauna al-insani yabqa ala ma huwa alayhi khairun min talaqqi al'adat al-wafida. Idan za al'adar da kai yake akan ta al'adar ku ce kuma ta daidai da maslaha ta addini, to mutum ya tsaya akan wato wannan al'ada din yafi zama alkhairi akan ya kama wata al'ada wadda take sabuwa. An fahimta ko? Kuna al'adar ku, ku al'adar ku garin ku kowa ya sa doguwar riga da gajeren wando, shi al'adar ku. Ba ku san ku sa doguwar wando ku kaza ba, to sai wani ya zo da samu ku ƴan ƙararren kaya. Kun ga musulunci bai hana mutum ya sa gajerun kaya bayan sun rahe mai al'aurarsa, amma ina ya samu yin wannan nan magana take al'ada suwa ce ya koya. Ki wanda ya koya al'adar su, su musulmai ne, mutanen kirki ne, suna son Allah, suna son manzon Allah. In haka yin shi kenan, in ko ba haka ba ne to suke ta kama tasu dan tasu ita addaidai. Ina ba ta mun fahimta. Za ga mutum ya sa ai gajeren riga ko dan gajeren wando sai to ai ba su ka tsare ce ba gaba ne kawai. To wa kai koyo? Wa kai koyo da kai haka nan? Wa asabiqinka akan wannan? Kaga Mr. Jacob ne ko Mr. Christopher ko Mr. kaza da a can ƙasar Turawa. Kenan wannan alama ce na cewa kana sha'awar su. An fahimci wannan ko? Amma in ka tsaya ga al'ada kawa, idan kuna zo mu da babbar riga ba sa a mashi addini ba, kuna sa dogon riga da hulla da komi da kube da nina ba sa ma addini, shikenan sai ka tsaya ga al'adarka dan ba ta sa ma addini ba. Za ka zan abun mutuntawa, abun karramawa ga al'ummarka. Yanzu da masallacin juma'a ne, ko da juma'a kai sai liman ya taho da gajeren wando nan mai hude-hude na gayu, tiri kwata ɗin ko ya zo da shi da abin ga ɗaya t-shirt, sai ce inna alhamdulillah, a ce za a bi ɗoyan gwai, liman ya samu matsala. Ko ba haka ba? Kaga akwai matsala. To sai a za ga al'ada inda ba samu addini shi kenan. Akwai ƙasar da yanka ce da wannan kace inna alhamdulillah, kowa saurara zai yi, ba mai ganin da ne, za a gama kaburi kayan shiga ta garin. Ko ba haka ba ne? To amma nan ka zo kai haka nan cewa za a ce akwai matsala. To sai ka tsaya ga al'ada ka inda ba sa ma addini ba. Kada ka yi guluwi ka ce komai haramun ne, a kada kuma ka yi guluwi ka ce komai halal ne. Ka zan wasa duk abin da ya zai yare da addini to muna ta kare. To shine ya ce qawluhu fi salihina, Cewar da yayi dama ya cika shi huɗu ne ya gama bayanin su. Cewar da yayi wato guluwi a cikin mutane na gari, as-salih wa ake ce masalih, ya ce huwa alladhi qama bi haqqillah wa bi haqqi ibadillah. Duk wanda ya tsaya ga haƙƙin Allah da haƙƙin bayan Allah, to shi as-salih. Duk wanda ya tsaya ga haƙƙin Allah, Allah ya ce ai kaza, ya tsaya ya tsare, bai ci amana kowa ba, duk abin da a haƙƙin mutum bai ci haƙƙi ne, to salihi shi a ta'rifin salih. Qawluhu waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran, hadhihi asnamun fi qaumin nuh. Wannan gumaka ne a cikin jama'a mutanen Nuh. Kanu rijalan salihina, asali mutane ne mazaje na ƙwarai. Wa qad jaa fi sahih al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma annahu qala, ya zo a cikin sahih al-Bukhari da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce hadhihi asma'u rijalin salihin, wayannan sunaye ne na mutane na ƙwarai, min qaumi Nuh, daga cikin mutanen Nuhu. Falamma halaku, yayin da suka bar duniya, aw hashaytanu ila qaumihim, sai shaytan ya fara aikin sa, yayi wahayi zuwa ga jama'a su, an yansibu ila majalisihim, ku sanya hotunan su ga wajen zaman su, allati kanu yajlisuna fiha, wato wanda suke zama a wurin nan, ansaban, ku sanya wasu alamomi, wata sura ta su, wasammuha bi asma'ihim, sai ku ambace su da sunayensu. Fa fa'alu, sai suka aikata haka, walam tu'bad, ba su bauta musu ba, hatta idza halaka, sai da wa'annan jama'a suka halaka, ulaika, su wa'annan jama'a suka yi wannan alama, wa nasiyal ilm, aka manta ilimi, ubidat, sai aka fara bauta musu. Kun je da asali abai ko? Wato ita fa innal hijarata min al-hasa, wala ba suke cewa duci kato da kuke gani asalin ya tsakuwa ce, tsakuwa ce ta girma ta girma ta zama babban duci. Abu zunubi ana ganin wasa ko ƙarami sai zan babba. A ita shirka daga zunubi ta tasowa sai ta girma ta koma shirka. Kana ganin abu ba komai ba ne, kadan kadan sai zama babban abu. Kun ga sun shedan yayi wahayi, ya fara aiki, yayi musu wahayi cewa ai ku ko to wadannan mutanen kirki ai da sun riga sun ce to a dan sa wata alama dan a dinga tuna da su, da kuma sai ku ƙara jin ƙarin himma ibada, dan su kullun suke himma suke. Sai aka bi wannan haka haka. A taurin kisarar malamin mai bayat tana nan cikin littafin nan da ake kira Ushrul Akhir. Wani bawan Allah ne ya yi talauci, sai ce ka talaucin ga ya kai talauci, bare in ga miza ne ya samu kuɗi. Sai jaki ne ya mutu. Ko da jikin shi ya mutu shikenan sai ya gina ya rufe shi, sai ya zaune bakin inda ya kabarin jakin sai yana kuka. Fatake ne ka wucewa wurin, ko zo sai a gana wace ya ce wani waliyi ne wani cikin waliyan Allah, Allah ya macikawa shi ne daga ta kuka yana wani ce Allah sarki, sai a ba shi kuɗi. Ko wuce gana kuka sai a ga kenan shi bawan Allah ne, ga wani wali ya mutu ya zaune kabari yana tuna cewa bawan Allah ne, nan ko jaki ne. Shi kenan sai da zai take sai tara kuɗi, da ya tara kuɗi sai ya gini, ya yi gini shi kenan sai ya sama waliyin suna, ya sa ƙabar waliyu kaza kaza wani, sai ya zauna na wani. Ainihin take sai ya kuɗi mala, ya yi kuɗi, sai wasu sai samu mataimaka wani masu kama mai tun dole gaje ya yi bacci, ko da suka zo akwai mai tsaron kabarin wani. Ya yi kuɗi sai ya ba wurin, shi ya riga dama shi kuɗi ya rasu da ya kuɗi ya je shi kenan sai ya ci gaba da sana'a, sai zauna ba mu shaɗi mai kuɗi, sai da aka shekara 40 sai ya biyo wurin, sai isko wurin an mai da shi wata irin ƙubba wanda duk duniya ba irinta. Ga shi an gyara, an ma canza suna, an haɗu sunan wani hanci shi waliyuwa ne, an zo haɗa wafin wani haka, an yi masallaci wurin, ana ɗawafi ana bauta wuri, alhali kuma shi jaki ne ya rufe wurin. An gama sallar juma'a a wurin sai miƙe tsaye, ya ce yana da magana, ya ce ina muku rantsuwa da Allah, ina muku rantsuwa da Allah, wannan wuri ni asasa shi, Ran kaza ga watan kaza shekara kaza, ga kuma abin da asali, ga abin da asali gashi kaza ni samu yanzu ga ni kaza kaza. Gaba ɗaya suka ce wallahi ƙarya ne. San mu da ƙarshe mi an sakamako ne kashe sun kai. Wa ya ba da wannan labari? Wanda suke tare shi ya ga maka abin da zai yi, shi yana nan shi ba bai mutu ba, sai ga wannan ya zo ga kuma an kashe, kuma ba a bautar ba. Kaga abu ƙarami kake ci da manuwa mai baya da wani baya a dinga bauta a da ya samu kuɗi. Yanzu kuma ya san ba daidai ba ne. An shekara 40 ya dawo ne ya ga lalle abin ya bunƙasa ya wuce dai ka tsammani. Shi ne zo ya bayani, ina bayani bai wani kuma an kama shi. An fahimta? Saboda ka mutum ya tsaya ga Allah. Abinda zai baka bakin ciki yanzu ka je ƙasar Masar, ka je ƙasar Masar, ka je nan kusa da Jami'atul Azhar, akwai masallaci na Masjidul Husaini ake ce yana nan yanzu haka. Wani zuwa da ni Masar nan ma na sauka kuka wata da Funduku Mali kan nisa wani wata ana ce Funduku Mali. To ga masallacin nan, kaga abin da aka yi zagaye aka cikin masallacin, wai kabarin Husaini. Sai ka ba da kuɗi ma a buɗe ma aka shiga. Gana an cika kuma zuwa ake yi. In ka je Iraki kuma akwai kabarin Husaini. A Karbala in ka je akwai kabarin Husaini kuma shi ma irin wannan. In ka je Iran kuma akwai kabarin Husaini. To ne ana gaskiya ko kaka Husaini an kai aka kai ko ina. Kaga wannan shike nuna mana banna ce kawai tuwa-tuwa ce. Ana an shi kuɗin mutane, ka zo ka ga nan masa suke hada kuɗi. Da a zo da itiƙarin cewa duk abin da ka roƙa ai duk inda kai sace ai sai ka je kabarin Husaini, da ka je ka roƙa magana ta ƙare. Sai ga mutum ya zo da ɗiyaye da kuma ya ce ga wani ɗana kai mai albarka ya kai Husaini, ga wani shi ma kai mai kaza, wani ka sa zan likita, wani ka sa zan injiniya, wani ka sa wani ka sa. Ina wata mun fahimta. Duk kaburbura da aka faɗi na magabata babu kabarin da tabbas shine in ba kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wanda a tabbas shine in ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran duk kirdado ne. Da ka bi tarihi suka yi an ce to ai can na kuma wuri kaza aka ce nan kabarin wani. Kawai ana tarawa ne kawai da abun nan. Abun lokaci ya riga ya wuce shikenan an dai san su Alƙur'ani ya ga masa tsarin da Alƙur'ani ya aje mu. Bayan Allah ya nagari su wuce ba ta kare. Baje ka taka jirgi ka ce Turkiya a ce ma kabarin Shu'aibu, ga kabarin wane ne, ka koma ka ce Falastin a ce ga kabarin wane, duk babu tabbas. Babu tabbas. Wani malamin mu na ce mana ko nan Madina in ka ɗebe Baqi'a, ka ɗebe Uhudu, ka ɗebe masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani athari za a ce ma tabbas shi. Babu shi. Sai dai a ce ana ganin kamar kilan nan ne ko kaza ne. Yanzu ba shajaratul bai'a da aka ce an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya, wanda Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Akwai unguwa a garin Madina sunanta Hayyul Bai'a. Hayyul Bai'a, unguwar mubaya, sunan unguwa kenan. Yani in ka baro har in ka zo za ka ga mutanen Indiya da akwai duci na nan, duci da sai a Hausa ma suka sai su nan itace take. Sai ga an taru an kewaye, wasu na ta kuka nan ne an kama annabi mubaya. In ka kuma cikin Hayyul Bai'a din ka ce akwai waje wanda yana nan kamar na tarihi an zaga shi duwatsu, sai a wasu sun tsaye na wani sai ai an ce na itace kuma take. Kaga babu tabbas, babu tabbas. Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim wanda ya shirin da mu gama wata mata da shi ya ce duk wani abu da ba wannan ba wanda a tabbas. Sai Bi'ir Uthman, ita wannan tabbas sai tana an zagaye tana na ita ma. To in ba wannan ɗaiɗaikun ba sauran duk yasa kowa ya gada ma sai abin da ya kai. In ka tara jama'a sai ka zo ka samu wuri inda ga gina ta an ka ce ana gidan wani, sai aka Allah a ta abu shikenan.
An fahimta ko? Saboda haka abin da adda muhimmanci, me yasa gwamnati irin ta Saudiya take rushe wani abubuwan? Saboda abota ma Allah shi kadai. Wani da an ce ga kaza ya zo ya sai yanzu misali mu ɗauki masallacin Ijaba. Akwai masallacin Ijaba yana nan. Masallacin Ijaba mai tarihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya roki ruwa aka ce ya daga hannu ya ta roƙon ruwa har ma ya fi ya faɗi. Bai aje hannu a sai da an ka sako da ruwa. An ce nan ne shi a tarihin masallacin. To ya kai masallacin Annabi? Ya kai masallaci Annabi? Annabi ya ce salatun fi masjidi hada ta'dilu alf salatin fi ma siwa illa al-masjid al-haram. Yace yin sallah a cikin masallaci na wannan tana daidai da sallah 1000 a wani wuri in ba dai wannan masallaci ba sai mai alfarma. Sai masallaci mai alfarma ko ya fi shi. Sannan Annabi ya ce menene ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Abin da tsakanin daki na da minbari na dausayi ne cikin dausayin aljanna, yana cikin masallacin Annabi. Akwai inda kai wannan waje? To sai mutum ya tahi Madina kawai shi ke ya kwaza sai ya tahi zama ne masallacin ijaba. Wata an ce amma Annabi an ijaba ko shi kuɗi ya kaso yi yana nan ijaba ya kaso. Kuma ijaba ga ba roƙon Allah kai gafata mai ba, ba roƙon Allah kai mai rahama ba. In ka laɓe ka ji abin da ka kuɗi ɗaya ka faɗi, Allah ka sa ai kuwa kuɗi, Allah bai ma neman arziki ba, ka san kuɗin ma bala'i ne ba. Ana iya baka su zama musiba gare ka. Ba magana shi Allah ya bayi arziki ba, dan arziki daban kuɗi daban. An bayyana ko? Akwai mai kuɗin da bai da arziki, akwai talakan da mai arziki. A shi ne kuɗi ne tun da ya ga su ya gani da muhimmanci, su ya gani kaza shi ganin kuɗi ya tare ijaba ya masallacin Annabi. Tun an ce masallacin ijaba ne. Kaga mutum gaba ɗaya ya je Madina, ga falla ya bari ya tare masjidin ijaba har a ƙara zaman da aka Madina shekara 8, kwana 8 yana cikin masallacin ijaba. Me ya kaso yana dawa ya kuɗi na taituwa ko ina. To kun ga saboda irin wannan ne yasa ita gwamnati irin waɗannan ababen take kauce musu dan kada a jaya mutane daga bautar Allah ta gaskiya a kuma bautar wani Allah. Dan dukkan ba masallacin Annabi ka kuma masallacin ijaba ka aishe ne. Ka saki tushe ka kamare shi. Kai ko rai bai kai ba. Ina ba ta mun fahimta. Kuma ga mutum ya bi masallacin Annabi ya kuma masallacin kibla ta yi. Wani an ɗaya an ce an kibla shi ke can zai tarewa shi. Shi yasa yanzu aka shahe ma duk alamar kibla ta yi shi ke. Ko ga mutum ya bi masallacin Annabi ya kuma masallaci guda bakwai. Ya yi sallah wanga raka'a biyu, ya koma ya zaune ya aza kuka, ya kuma ce yawan kaza, shikenan kawai babu lada babu, shikenan ka halaka da kanka. Ga abin da ya kawo ka koma shirme. Duka wannan ba don komai wallahi gwamnati ke wannan ba. Allah saka masa alkhairi. Gwamnatin Saudiya Allah saka mata alkhairi. Tana ƙoƙarin tabbatar da mutane akan tauhidi na gaskiya. Tana ƙoƙarin tabbatar da mutane akan son annabi na gaskiya. Son annabi na gaskiya. An fahimta ko? Son annabi na gaskiya. Mi aso annabi na gaskiya kaɗai ta Allah subhanahu wataala ka bi abun da annabi ya ce. Shine son annabi na gaskiya. Allah mi ya ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. To wannan shine hakikanin tauhidi yan uwa. Shine hakikanin tauhidi, shi ake so mu riƙe mu gane aqida ta Ahlus sunna. Babu cutarwa a cikin ta. Babu wahala, iyakar sauƙi annan, babu guluwi, babu sakaci. Ba a wuce iyaka ba kuma ba a yi sakaci ba. Ana nan wasat, dama mu al'umma ce ta wasat. Ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sa mu gane. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abinda muka faɗa akan kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana kanka da cikin zukata. Wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.